Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Uƙubar Uwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like, comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Uƙubar Uwa, babi na farko. Ofis ɗin shi da aka rubuta Dr. Musti a jikin ƙofa. Ya buɗe ya shiga. Daidai wayan shi na ringing ta hanyar flashlight da ke motsi. Yana kunna kanshi da kashewa don wayan na silent. Wucewa gaban desk nashi yayi inda wayan take a kwance. Inda wayan take a kwance, ya kalli hannun shi ya sa da sauri ya ɗauki wayan. Ganin mami a jiki, ya kai wayan kunnen shi. Cikin muryar shi da ke nuna nutsuwa da girmamawa a natse ya ce, "Mami." Daga ta can ɓangaren muryar wata 'yar dattijuwa mace kamilalla mai tarin nutsuwa ta ce, "Assalamu alaikum Mustapha. Ka ga Hamadi ke zazzaɓi, jikin shi zafi kamar wuta, kuma ya ƙi tashi mu taho asibitin. Ya ƙi gaya min me ke damun shi, ban san ma bai da lafiya ba. Ka ji jikin kuwa?" A nutse Mustapha ya zaga ya zauna kan kujera. 'Cause maganan mami captures attention nashi sosai. Ba tare da ya nuna damuwa ba ya ce, "Zai iya magana?" Mami da hankalinta ya tashi ta ce, "Ko ni baya magana. Balle ya maka. Ko da yake zai iya maka." A nutse dakto ya ce, "Hamid fa?" Mami ta ce, "Ya tafi wajen aikin shi tun kafin 8, kuma bai gaya min Hamadi bayi da lafiya ba. Shi ma na tabbata bai sani ba." Dan ajiyan zuciya ya sauke a natse ya ce, "Gani nan zuwa. Ki sa tawul a ruwa ki goggoge mai jiki. Kar ki damu mami, zai samu sauƙi." A natse mami ta sauke ajiyan zuciya da ya ji daga wayan ta ce, "To Allah ya sa, sai ka zo," ta katse wayan. Ijiye wayan yayi ya miƙe tsaye ya ɗauki key motan shi da wayan shi. Magidanci ne dan bai fiye 43 zuwa 42 ba. Pharmacy hospital ɗinsu ya shiga. Da kanshi ya ɗebi magunguna da drip da allurai. Ya ajiye komai gaban accountant nasu. Ya biya da kati aka sa mai. Ya biya da kati aka sa mai a leda. Ya fito ya shiga wata mota mai kyau, fara Benz, ya ja motan zuwa gidansu. Babban gida ne a nan Jambulo, ba tsohon gida irin gidan masu kuɗin nan ne. Babban gida ne sosai, ga maroon gate a jiki. Horn ya yi, wani ɗan matashin mai gadi da ya fara washe baki ya buɗe mai ƙofa ya shiga cikin gidan. Babban dan ƙareren flat ne babban gaske guda ɗaya a compound ɗin. Ta gefe kuma kamar lambu. Ga bishiyoyin gwaiba, mangwaro da cashew, ga kuma flowers. Akwai fili sosai da space a compound ɗin. Sauka ya daga motan ya fito yana bin ko'ina da kallo. Motoci biyu ne fake wajen parking ɗin. Sai wata mashin fara. Irin wayyo kuɗin ɗina ɗin nan ƙalƙal da shi. Wucewa ya flat ɗin tun kafin ya buɗe ƙofa. Ƙamshin turare ke mai sallama. A hankali ya buɗe falon, babu kowa a falo sai Lami da ke goge-goge. Da sauri ta ce, "Ina kwana baban Akram?" "Lafiya lau," ya amsa ta. Falon na da kyau. Ga kafet zagaye ko'ina da ƙatuwar TV a bango. Falon na da faɗi. Ga wani ƙaton picture frame da wata dattijuwar mace da namiji dattijo shi ma ke zaune suna sanye da manyan kaya. Sai yara maza biyar tsaye a bayansu, dukkansu fuskansu ya nuna. Banda mutum ɗaya da ya juya kamar zai gudu. Sai mahaifiyar ta kama hannun shi ta riƙe. A haka aka yi hoton. Sai hoton bayan shi, babu na fuskan shi. Staircase ya wuce ya sama direct wani ɗaki da shine first room a saman yayi. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar ɗakin. Ɗakin na da girma shi ma, ko ina a gyara tsaf. Gadaje biyu ne a ɗakin the same size, kowanne tare da desk da chair a gefe. Ga wata 'yar dattijuwa da za ta kai 57 haka zaune bakin gado kusa da wani dogon matashi fari sol da ke kwance a kan gadon da aƙalla zai yi 33 ko 34. Yana sanye da wani black joggers ba riga a jikin shi, sai singlet fari ƙal. Yana da very huge chest da muscles masu girma. Idanun shi a rufe ruf. Mami ta ɗaura ƙaramin tawul a saman goshinsa. Yana da dogon hanci. Ga lips very pinkish and so meaty. Ga gashi a kan shi sosai. Sun yi curls, sun nannaɗe kamar bature. Dukansu ba su ji motsin ya Mustapha ba.
Sai da ya ƙaraso wajen gadon. Mami ta juyo da sauri ta kalle shi ta ce, "Doctor, ka iso?" A nitse ya zo gaban gadon. Ya sa hannun shi ya ɗauki tawul ɗin daga goshinsa. Sannan ya karɓi na hannun Mami ya duƙa gaban gadon a hankali. Yana kallon matashin ya ce, "Hamad, Hamadi." Kaɗan kaɗan matashin yake buɗe idanun shi. Kafin ya buɗe idanun shi duka da suka ƙanƙance suka yi ja saboda rashin lafiya. Ya Allah, wasu irin wild black eyes yake da shi, da black eyelid. Ka kalle shi zaka rantse, ka sake rantsewa ya saka kwalli, kuma bai taɓa sa kwalli ba. Haka Mami ta haife shi da idanu a haka. To my fans, kun ji fa. A nitse Mustapha da ke kallon shi ya ce, "Me ke damun ka?" Shiru yayi kamar ba shi ake ma magana ba. Shi ma doctor ya tsaya yana nazarinsa kafin ya juyo ya kalli Mami ya ce, "Mami, ya ci abinci?" Girgiza kai Mami ta yi ta ce, "Bana jin ko abincin dare ya ci. Hamid ya haɗa ya cinye. I'm sure." A hankali ya ce, "Kawo min breakfast ɗin shi, Mami. Yana buƙatar ya ci abinci." Tashi Mami ta yi ta ce, "To, Allah ga magare ka, bari na je na kawo." Mami ta yi maganan tana tashi ta wuce ƙofa. Ta fita ta rufo musu. Juyo da kai doctor ya kalle shi tare da zama a bakin gadon. Babu alamun wasa kan fuskar shi. Strictly ya ce, "Me ke maka ciwo?" Dan kallon yayan shi sai kuma gently ya nuna mai wajen marin shi da hannun shi tare da ɗan limshe idanu yana ɗan furzar da iska kaɗan. A hankali doctor ya kai hannayen shi ya ɗaga singlet nashi sama. Six packs ɗin shi suka bayyana. Hannu ya kai ya ɗan ja wandon shi ƙasa kaɗan. White check boxer nashi ya bayyana fari ƙal. Hannun shi doctor ya sauke boxer a ƙasa kaɗan da sauri ya ce, "Yaushe wajen da aka maka aiki ya fara rash ɗin nan? Why did you tell me? Me yasa baka gaya min ba?" Daidai lokacin aka buɗe ƙofar tare da shigowa da wani sauri ya ja lab coat ɗin yayin shi ya rufe marin shi da cikin shi da bala'in sauri. Cak ita ma Mami ta tsaya 'cause ta ga abin da suke. To my fans, kuma sai ku ja baya, babu ruwa da. Duk ya kalle shi da yanda ya rufe kanshi da lab coat ɗin shi. Kawai sai ya juyo ya kalli Mami a hankali ya ce, "Mami." Da sauri Mami ta ce, "Ai ban san abu kuke yi ba. Bari na je, in kun gama ku kira ni." Ta juya ta fita da tire abincin tare da rufo musu ƙofa. Dr. Mustapha ya juyo ya kalle shi ya ce, "You have infection a wajen. Kana da infection. I will dress it now. Sai na je na taho maka da antibiotics. Probably abin da ya sakin ma zazzaɓi kenan." Ya yi maganan yana karɓar lab coat ɗinsa daga hannun shi. Ya tashi ya ce, "Bari na ɗauko dressing kits." Tashi ya yi zai wuce. Duk da zazzaɓi na cinsa, amma sai da ya kai hannu ya riƙe lab coat ɗin shi. Hakan ya sa doctor ya kalle shi. Ɗauke kan shi ya 'cause bai so su yi having eye contact. A hankali murya ciki-ciki da ke bala'in daɗi da zaƙi. Ga ta ‘yar ƙanƙanuwa ya ce, "Don't tell Mommy, yaya." Tsayawa Mustapha yana kallon shi. Sai kawai ya girgiza kai. Ya karɓe rigan shi ya wuce ya fita daga ɗakin. Ya fito ya shiga. Sauka ƙasa Mami da ke zaune a falo tana ganin shi ta miƙe da sauri ta ce, "Me ya same shi, doctor? Gabana sai faɗuwa yake wallahi. Kuma ya ƙi faɗa min abin da ke damun shi. Na san kai kaɗai zai iya gayawa. Halin Hamadi sai shi." Ɗan murmushi kaɗan ya Mustapha ya ce, "Kin san Hamadi da kunya. But ba wani abin damuwa ba ne. Wajen da aka yi mai aiki ne ya sami infection. Matsalar kaɗan ce. Yana kunyar gaya miki ne? Maybe baya so ki attempting dubawa." "Ina zuwa, Mami, bari na ɗauko abubuwan dressing daga mota." Ya wuce ya fita. Mami ta bi shi da kallo sai kawai ta girgiza kai. Yanzu abin da ke ma yaron nan ciwo kenan ya ƙi faɗa mata. Lallai lamarin Hamadi sai addu'a. Bai wani jima ba ya shigo da wani hospital bag. Ya yi sama ya shiga ɗakin. Yana kwance yadda ya bar shi. But ya sake sauke singlet ya mai da komai na jikin shi daidai. Jakan ya ajiye ya buɗe ya zare hand glove ya saki, sannan ya ɗauko auduga ya taso ya saka. Ya sauke boxer nashi ƙasa sosai saboda ya gyara wajen. Har fine smooth nashi na showing da ke da wani scanty black hair haka. Ya ɗaura audugan ya fara sharewa. Gently ya sauke ajiyan zuciya yana ɗan yatsune fuska yana motsi da ƙafa. Doctor ya ce, "Sorry, it is painful. Ina so na goge." Ya sauke ajiyan zuciya yana cleaning wajen. Hakan ya sa ya ɗan furzar da iska. Hawaye na azaba suka gangaro daga idanun shi da suke a rufe. Kallon shi doctor ya yi. Sai ya ɗan dakata ya ce, "Da zafi sosai?" Ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Murya ƙasa-ƙasa wacce ke fita da ƙyar ya ce, "No."
Murmushi doctor ya yi, ya ci gaba da goge hannayen shi. Ya ci gaba da gogewa. Hannayen shi rawa suka shiga yi. Bai ma sanya aka yi ba ya kama hannun yayan shi ya riƙe, cikin shi na motsi da sauri na numfashin jin zafi. Ya ɗan yunƙuro da kanshi. Doctor ya sake kallon shi, hawaye fita suke daga idanun shi. Murya can ƙasa ya ce, "Na kira mami ta riƙe ka, maybe bari na kira mami ta riƙe ka, maybe you will feel stronger." Na kira ta? Girgiza mai kai yayi alamun a'a, yana sakin hannun shi. Ci gaba suka yi kusan 10 minutes, sannan ya gama ya mai dressing wajen. Ya mai fixing drip, ya haɗa allurai ya mai. Ya ce, "Ka daina bari ruwa na taɓa shi or any soap, and also ka daina sa wando kana rufe wajen." Gyaɗa kai yayi da kyau. Doctor ya ce, "Bari na karɓo maka abinci ka ci, sai na baka magani." Ya wuce ya fita can, ya shigo tare da tire na abinci. Tea kawai aka mai da ya sha kayan ƙamshi, sai chips da egg, sai kuma tuwon shinkafa da miyan taushe. Ijiye tire ya yi gently, ya ɗago shi, ya sa mai filo a baya. Ya zauna bakin gadon kusa da shi, ya ɗauki tire ya ajiye kan cinyar shi. Ya miƙa mai tea ya ce, "Gashi sha." Dan yatsine fuska ya hakan ya sa doctor ya ce, "I will not say it again." Gently ya miƙa hannu ya karɓa ya kai bakin shi, ya kurɓa kaɗan. Doctor ya sa fork ya ɗebi chips ya kai bakin shi, a hankali ya buɗe bakin shi ya karɓa. Daidai mami ta shigo. Don ta kasa daurewa ta ce, "Ai na san idan kai ne doctor ba zai maka gardama ba. Ni kwa na yi kaɗan sai ya min gardama zai ce. Ban taɓa ganin maƙiyin abinci irin Hamadi ba." Daidai lokacin aka buɗe ƙofar, wata tsohuwa da za ta kai 80 ta shigo ɗakin ta ce, "Yanzu da Lami bata gaya min Hamadi ba lafiya ba, da ba za ki sanar da ni ba. Eh Batula, wallahi kin ci amana ta. Kai mijina, me ya same ka?" Ta yi maganan tana ƙarasowa gaban gadon kamar za ta yi kuka. Ta kai hannu za ta taɓa shi. Da sauri ya matsa baya. Shi fa mami kaɗai yake yadda ta taɓa shi. Dakto ya ɗan yi murmushi ya ce, "Gwaggo, bai so a taɓa shi, sanyi yake ji." Zama Gwaggo ta yi a ƙasa tana kallon Hamadi, kawai ta fashe da kuka ta ce, "O ni Hamadi, tausayi kake bani. Yaro sai laulayi kamar mace mai ɗanyen ciki. Yau kwana 7 dududu da yi ma aiki, amma jibi har ya fara wani cuta. Na ce ku bani na je ƙauye na haɗo mai 'ya'yan itatu, amma kun maida ni 'yar iska. Barin ma kai likita." Ɗan dariya dakto ya ce, "Ni kuma Gwaggo, ke dai da Abba." Wanka mai harara Gwaggo ta yi ta ce, "Wallahi kai ke munafunci ka turance ubanku a hana ni. Kai ne ke karanta mai karatun magungunan Hausa ba su da kyau. Kalli Hamadi, kullum ciwon, idan yau baya mura, gobe ciwon kai. Jibi malaria, gata wuya. Yaro gashi baya cin abinci. Banda Allah da ke hura sa. Ai ina ganin da tsumagiya ya fama da ƙiba. Da yake shi girman jiki na Allah ne, sai sa yake jibgege. Yanzu da wanne zan ji? Na rasa mijina. Kai da ka rage min, kai ma so kake na rasa ka. Eh Hamadina." Ta fashe da wani sabon kukan tana kallon sa sosai. Da idanu Mustapha ya yi magana, hakan ya sa Hamadi ya ɗan kalli Gwaggo. For the first time ya yi magana, murya can ƙasa ya ce, "Gwaggo, ki daina magana." Da sauri Gwaggo ta kalle shi tana ƙwalalo idanu da suke jike da hawaye. Sake kallon Dr. Hamadi ya yi kamar mai karanta saƙo kan fuskarsa. Sai kuma ya kalle sa ƙasa ƙasa ya ce, "Ni lafiya na ƙalau." Murya ciki ciki ya ce, "Ban son kuka." Murmushi Gwaggo ta yi tana washe baki ta ce, "O jibe shi, ko maganan bai iya ba. Sai Mustapha ya koma mai. O Allah, ka dubi jikan nan nawa. Shi kaɗai ne matsala a duniya. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, Allah ka bashi lafiya. Ka sa mai son abinci da magana. Kaga kullum cin zalinsa ƴan uwansa suke, amma Hamadi ba in ba in. Ko dan haka ka ba sa lafiya. Allah baka lafiya kaji." Mami ta ce, "Amin." Limshe idanu yana kau da kai daga chips ɗin da Mustapha ke bashi. Gwaggo ta ce, "Bar shaka nan likita. Wallahi na daɗe rabon da na ga ya ci abinci haka mami. Hakan ma mun gode." Tashi dakto ya ce, "Gwaggo, mu je na mai allura na bacci. Bacci zai yi yanzu." Da sauri Gwaggo ta ce, "A'a, zan zauna da shi, ku dai ku je." Kamar zai yi kuka Hamadi ya ce, "Gwaggo, ki je." Mami ta ce, "Gwaggo, kin san shi idan muna nan ba zan yi baccin ba." Gwaggo ta ce, "Haka ne, bari ina nan gaban ɗaki, ko me kake so ka ƙwala min kira kaji." Yana mata kai yayi suka wuce. Dakto ya kalle shi ya ce, "Zan zo anjima, kana buƙatar wani abu?" Girgiza mata kai yayi alamun a'a, yana gyara kwanciya.
Dakto ya juya ya fita shi ma. Yana fitowa daga ɗakin ya ga Gwaggo a gaban ɗakin. Zaune ta ware ƙafafu. Tana buɗe idanu da ƙyar tana kallon 'yan Nokia phone ɗinta. Jin an buɗe ƙofa, da sauri ta ɗago kanta ta ce, "Yauwa likita, kaga kira min Abubakar." Cike da lallaɓawa dakto ya ce, "Gwaggo, don Allah ba sai kin kira Abba ba. Kada ki ɗaga mai hankali. Yana kasuwa." Lami, Gwaggo ta ƙwala wa 'yar aikin su kira cike da faɗa ta ce, "Daman ka daɗe da nuna min ban isa in aike ka ba, ko na sa ka abu ka yi ba. Na gode ma Allah, Lami ta iya karatu, ta fi ɗan jakan uba. Kun ji fa? Kun dai san yanayin tsufa. Mu je zuwa." Ya kalle ta sai kawai ya kaɗa kai ya wuce abinsa. Lami ta hauro sama, Gwaggo ta ba ta wayan don ta kira mata Abba. Bayan kusan one hour, Mami na tsaye kicin tana gwada masu girkin su guda biyu abin da za a yi. Ta ji sallaman Abba. Da sauri ta fito daga kicin ɗin. Amma har ya hau kan staircase yana gyara babban rigar jikin shi. Ya manyanta don aƙalla zai kai 65. Irin dattijan arzikin nan ne, yana sanye da hula mai kyau. Ta juya ta ce, "Ku ci gaba, ina zuwa." Ta fito ta yi sama daidai Abba da Gwaggo sun shiga ɗakin. Abba ya wajen gadon da sauri yana kallon Hamadi da ke bacci peacefully mai nauyi. Hannun shi ɗaya saman cikin shi. Gwaggo ta ce, "Mustapha ya mai allura, ya ba shi magani, ya sa mai ruwa. Asibitin nan shine ya samu bacci." Daidai lokacin Mami ta shigo ɗakin. Dukawa Abba ya kai hannun shi a hankali ya ɗaura saman kan Hamadi. Ya ɗan sauke ajiyan zuciya sai kuma ya ɗago ya ce, "Mu je, Gwaggo." Mami ita ma ta juya suka wuce falon sama. Abba ya ce, "Me yasa babu wanda ya sanar da ni Hamad bai da lafiya?" Gwaggo ta ce, "Ni ma wajen Lami na je. Bata sanar da ni ba." A nutse Mami ta ce, "Ko ni ban sani ba wallahi. Na shiga ɗakin na ga bai da lafiya. An Hamid bai gaya min ba. Shi ma bai sani ba. Ka san halin Hamad da ɓoye abu." To masu saurare.